Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 26, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Edet yake tambayar Kalgon akan wannan budurwa da take bayansa. Edet kai tsaye Edet ya juya ya kalli gawar, ya amfani da fasahar status key a kanta. Yana ma so ya tabbatar. Abin da allon ya nuna masa a yanzu shine Rusi Kizanki, mutum, mace, matacciya. Kizanki shine sunanta, sai dai kuma idan sunayen guda biyu abu ɗaya suke nufi. Yadda yana magana yana kallon Kalgon cikin tunani da neman amsa. Kizanki? A ban ma taɓa jin wannan suna ba. Ina da tabbas wannan mace ba kowa ba ce ba illa Rusi Dennis. Kuma ita ce gimbiya ta gida na Dennis a wannan kan iyaka. Saboda haka idan za ka tafi tun daga yamma har zuwa gabas, ko da za ka yi tafiya ta kilomita 100,000 a wannan kan iyaka, babu wanda bai san Rusi Dennis ba. Yadda ajiyar zuciya a zuci. Wataƙila mutanen guda biyu 'yan biyu ne. To amma kuma 'yan biyu kamata a ce ai suna da sunan iyaye iri ɗaya. Ko babu komai daga ciki ɗaya suka fito. Kai ka ce Kalgon ya ga yanayi na zargi da yake kan fuskar Edet, sai ya buɗe baki ya ce, "Duba, duba aljihuna." Edet a natse ya sa hannu guda ɗaya, ɗaya kuma yana riƙe da wuƙarsa. Ya laluba cikin aljihun Kalgon. Ai kuwa ba jimawa sai ga hoto nan ya fito na shafin jarida, kuma ba hoton kowa ba ne ba aka illa hoton Rusi. Komai da komai da yake kan hoton iri ɗaya ne sak da suna da komai, amma kuma an sa Rusi Dennis ba fa Rusi Kizanki ba. Ya shiru yana tunani. Wataƙila wannan budurwa a ɓoye aka shigo da ita cikin wannan gida aka mai da ita 'ya. To amma kuma menene amfanin a ce gida wanda suke da mulki amma suna da sojoji nasu na kansu, sai sun je sun ɗauko wata sun kuma canza masu suna? In ma sun ɗauko ta, za su iya cewa kawai riƙonta suke yi, ba lallai sai sun canza mata wani sunan ba. Nawa aka sa ana nema ga duk wanda ya kai ta? Edet ya tambaya. Irid biliyan guda ɗaya, Kalgon ya amsa. Irid biliyan guda? Edet ya cije haƙora. Ko da a ce kuɗin da yake cikin wannan duniya yana kwatankwacin kuɗin da ya fi kowanne lalacewa ne a duniyar da ya baro, 1 biliyan kuɗi ne na hauka. Saboda haka ba ma ya buƙata ya san darajar kuɗin. Wannan kuɗi gidan Dennis ne na sarauta suka sa. Ina kyautata zaton kuɗin da zai fi haka da a ce rundunar Salvation Army ne suka sa. Ko babu komai, ita wannan gimbiya ana zarginta da satar bayi masu yawa ta gudu da su. Salvation Army, satar bayi. Edet yana jin tambayoyin a yanzu sun masa yawa, saboda haka wannan tambaya ce wadda zai iya barinta zuwa wani lokaci. Za ka iya cewa babu abin da wannan yake ƙara tuna masa sai bayin da suke ajiye a cikin waccan razabuwa da ya tsinta. Yadda dai tattauna magana a cikin ransa kafin dai ya jefa wannan fosta cikin aljihunsa ya kuma tafi zuwa zance na gaba. Menene ya sa wannan dungeon ɗin kowa a cikinku yake cewa nasa ne? A dungeon cikin duniyarsa Duniya ce wacce take da gasa da yawa. Ƙananan dungeons za ka tarar ba su da ƙwari saboda ba su da isasshen nature energy da zai tsaida su a wajen. Iyakacin daɗewa da tsufa da dungeon yayi, iyakacin yanayin yadda nature energy ɗinsa zai taru kuma iyakacin yadda zai yi ƙwari. Dungeons ɗin da ba su da ƙwari za a iya canja musu waje daga wannan wajen zuwa wannan wajen, wanda hakan yake nufin za a iya sace su. Ɓarayin dungeon, musamman waɗanda suke cikin ƙungiya ta 'yan tawaye, sun zama ruwan dare a yanzu. Ni ina kyautata zaton wannan aikinsu ne. Kalgon ya fara bayani cikin takaici. Kai ka ce ya manta ma shi rayuwarsa ta kusa ƙarewa. Jin wannan dogon bayani, Edad sai da ya ƙiƙƙifta ido sama da sau biyar. A ɗan wannan kalmomi da Kalgon ya faɗa, Edad ya tsinci abubuwa da dama.
Na farko dai, kowane dungeon ɗin nan yana da duniya 'yar ƙarama a cikinsa. Kai ka ce irin duniyar da take cikin irin jakunkunan tsafi ne da ya taɓa karantawa a duniya. Wannan duniya girma-girma ce, kuma iyakacin girmanta, iyakacin abubuwan da za ta ɗauka. Wannan ba abu bane ba da Edad zai kasa karɓa. Amma babban abin da ya ba wa Edad mamaki ya ja hankalinsa shine su kansu wannan dungeon ɗin za a iya motsa su kamar yadda ake ɗauke da jakar tsafi a tafiya da ita. To amma a zahiri daga bayanin nan ya fahimci cewa su ainihinsu kamata a ce a kafe suke a waje ɗaya. Kuma wannan kafuwar da suka yi shine ƙwarinsu. Amma kuma tana da alaƙa ta kai tsaye da yawan nature energy da suke da shi. In ba su da nature energy, ba su da ƙwari. Ɓarayin dungeon, wanda musamman Kalgon ya kira su da wanda suke cikin wannan ƙungiya ta 'yan tawaye, za su iya sace su. Edad ya shiru. Eh, tabbas ɓarayin dungeon su ne suka yi wannan aiki. Kalgon ya sake maimaitawa kamar yana mamakin kokwanton da ya gani akan fuskar Edad. Amma yi tunanin za su iya sace babban dungeon na Luffy da yake ƙarƙashin ƙabilar Bayir. Luffy fa ɗaya ne daga cikin mafi tsofaffin dungeon da suke kan iyaka. Gabaki ɗaya garin Fly City a kan wannan dungeon ɗin aka gina shi. To amma ban san ya aka yi ba. Cikin dare ɗaya sai da suka zuƙe dukkanin nature energy da yake cikin wannan dungeon ɗin. Sannan kuma suka faki ido suka sace shi. Luffy, Edad ya ɗan rantse ido cikin tunani. Zuciyarsa ta so ta tsaya a wannan lokaci saboda tabbas ya tuno wannan suna. Yana ɗaya daga cikin dungeons ɗin da aka ce ya zuƙe wa nature energy. Wannan bayani da ya fito a ƙarƙashin allon da ya masa bayani a ƙarƙashin Luffy, tabbas inda Edad zai iya tunawa daidai, to wannan bayanin fa yana cewa Luffyn dama na Bayir, na ƙabilar Bayir ne. To amma kuma shi Edad fa bai fa saci kowane dungeon ba. Abin da dai kawai zai iya sa hannu ya yi shine ya san ya zuƙe musu sinadarin nature energy. Saboda haka idan ma akwai wani wanda ya sata, to a neme shi. Amma da Edad yana da tabbas ba shi ya wannan satar ba. Wataƙila wanda ya satar yana cikin wannan dungeon ɗin da suka zo za su shiga. Amma dai shi ba da hannunsa ba. Tunda daga bayanin da Kalgon yi, ai ta tabbata cewa ko da a ce an zuƙe sinadarin da nature energy, ana buƙatar wasu abubuwa kafin a sace dungeon ɗin. To shi bai yi haka ba, yaya abin yake kenan? Kada fa a nema a ƙala masa sharri.
Yanzu wane shiri ne da ku na yadda za ku yi ku dawo da dungeon ɗin da aka sace muku? Edad ya tambaya. Kalgon kawai ajiyar zuciya yayi. Zai yi wahala. Wahala ba ƙarama ba. A iyakacin sani na, a shekaru 100 da suka wuce zuwa ma 200 ko 300, a kan iyaka ɓarayin dungeon sun samar da fasahohi masu hatsari. Suna amfani da ƙananan Tsakuwoyi na tsafi da ake cewa dungeon crystals suna gina dungeon, amma kuma sai ya zama dungeon ɗin kawai ƙofa suka gina. Babu ainihin gidan dungeon ɗin a cikinsa. Taka lokacin da suka fara, mutane suna ganin cewa ai kawai wannan abu da suke yi hauka ne da dolanta. To amma sai daga baya, yayin da lokaci ya ƙure, sai manya-manyan gidaje a kan iyaka suka ankara cewa wannan ƙofofi na dungeon da suke ginawa kamar suna samar da wani irin ƙarfi ne wanda zai iya fincikar dungeons. In dai dungeons ɗin nan ba su yi ƙwari ba, ya finciko su, ya shigo da su ciki. Ya shigo da su cikinsa. Iyakacin daɗewar da ƙofar dungeon ta, iyakacin ƙarfin da za ta samu na fincikar dungeons. A shekaru 20 da suka wuce, manya-manyan gidaje da suke kan iyaka tuni sun riga sun haɗa ƙungiya, sun kuma fara farautar dukkanin wata ƙofa da aka gani ta dungeon wadda aka samu cewa ba ta haɗe da dungeon. Wanda ma kuma suka haɗa ta, za a kama su, ko dai a yi musu ɗaurin rai da rai ko ma a kashe su kai tsaye. Za ka iya cewa sama da ƙofofi irin wannan guda 10,000 an tarwatsa su, an kuma gano wanda suka samar da su. To amma duk da haka, sojojin na ƙungiyar tawaye suna samar da hanya da suke sake ƙirƙirar wasu. Kai ka ce muna rusa wasu ne suna samar da wasu. Irin haka za ka iya cewa yawanci bayan an yi satar, duk ma wata dabara da za a amfani da ita za a yi a ɓoye wannan dungeon ɗin da aka sata har tsawon shekaru, ta yadda wanda aka sacewa ma zai haƙura da nema. Ya zamanto cewa an ma daina zancen dungeon ɗin da aka sace. To amma a wannan karan, Kalgon ya ɗan yi ajiyar zuciya. Wannan ɓarawon ga dukkanin alamu a shirye ya fito. Ni a nawa ganin har ma tallan wajen da yake yake. Duba fa wannan fa ka gani. Kalgon ya nuna taswira da ɗan yatsansa wadda take bayan wannan ƙatotuwar poster da Edad ya fito daga cikin aljihunsa. Za ka iya cewa Edad bai ƙware wajen karanta taswira ba, musamman taswira ta sabuwar duniya da bai taɓa zuwa ba sai yanzu. To amma kuma a zahiri yana ganin wasu manya-manyan ɗigunguna wanda a jikinsu suna nuni ne da tsauni. A tsakanin waɗannan tsauni akwai wasu manya-manyan ɗigunguna guda biyu. A gefen kowane tsauni akwai ɗigunguna wanda su kuma suke shuɗaye ne. Kowanne kuma akwai bayani a ƙarƙashinsa. Waɗannan shuɗayen su ne suke nuni da dungeons ɗin da aka sato. Tallan abun ma yake yi? Edad ya tambaya. Fuskarsa alamu ne na mamaki. Ga dukkanin alamu kamar a kansa ake magana, kamar kuma ba a kansa ake ba. Shi dai fa abu guda ɗaya zai iya sa hannu ya yi, shi ne zuƙan nature energy. Shin ɓarayin ne suka yi amfani da damar da ya yi da ita kenan suka yi wani abu wanda ba shi kenan ba, ko kuma menene yake faruwa? Eh, ina kyautata zaton tallan abun ma yake, in ji Kalgon. Duk wani taswira wadda aka riga aka sa mata nature energy a jikinta za ta iya gane daidai wajen da wannan dungeon ɗin yake. Ina mai tabbatar da cewa dukkanin manya-manyan mutane da gidaje da suke kewayen wannan kan iyaka namu, to akwai yiwuwar tuni sun fara turo mutane zuwa wannan waje. Iyakacin daɗewar da mutum ya yi kafin ya karɓi dungeon ɗinsa, to fa iyakacin wahalar da za a sha kafin ma kowa ya samu nasa dungeon ɗin. Wannan ɓarawo ya saci dungeons da yawa, saboda haka ya tara nature energy da yawa. Ba daɗewa zai kafi ya ƙwarin da wataƙila ko da gidajen za su haɗu ba za su iya banƙara shi su ƙwaƙƙwace ragowar dungeons ɗin ba.
Kaga a haka kenan akwai yiwuwar in dai ba mu da gaske ba, to da dama za su rasa dungeons ɗinsu. Hakan zai iya jawo canjawan mulki da kuma karyewar wasu daga cikin gidaje manya a wannan kan iyaka namu, wanda hakan zai iya rikita komai. A wannan lokaci sai Edet ya fahimci zahirin abin da ya janyo da kuma halin da ake ciki. Wato idan dai ma fahimtarsa daidai ce, to fa wannan duniya, ko kuma dai aƙalla kan iyakan nan da yake ciki a yanzu, duniya ce wadda aka gina ta tattalin arzikinta ba wai akan dala ko naira ko kuma wani kuɗi aka gina shi ba, kamar yadda aka gina na duniyar da ya baro. Tattalin arzikin wannan duniya an gina shi ne akan waɗannan abubuwa masu suna dungeons da kuma tsafi na nature energy. Kamar yadda yanzu ya ji daga bakin Kalgon, akwai manyan garuruwa wanda akan dungeon ɗin ma aka gina su, kamar wannan garin na Fly City wanda shi ma yake kan iyaka, amma gina shi ne akan wannan dungeon ɗin mai suna Luffy. To ya aka yi Edet ya zuƙe ga baki ɗaya nature energy da yake riƙe da wannan Luffy. Ɓarayin dungeon su kuma sun kewaye sun sace shi. Duk da yake Edet yana kyautata babu sa hannunsa a ciki, amma na ya san duk yadda zai musu bayani ba lallai su yadda ba. Saboda haka ba ma shi da niyyar fallasa kansa. Kasancewar tattalin arzikin wannan duniya an gina shi ne akan waɗannan dungeons, to hakan yake nufin wannan dungeons ɗin su ne hanyoyin samun kuɗinsu. Edet bai san yanayin mahimmanci na dungeons ba har yanzu, kuma yana kyautata zai ƙara fahimta haka ne bayan ya shiga cikin wannan dungeons ɗin. Amma dai daga ɗan abin da ya fahimta shine wataƙila nature energy ɗin da yake ba wa waɗannan garuruwa dama su ƙara ƙarfinsu na tsafi yana fitowa ne daga dungeons ɗin. Kaga kenan tunda duniya ce ta mai ƙarfi sai Allah ya isa, dole ne kowane gari zai zama ya tara ƙarfinsa akan wannan dungeons ɗin saboda ƙarfin rundunarsa ya ƙaru. A daidai wannan lokaci kan idanun Edet suna kan wannan taswira. Kwatsam sai ya hango can gefe ga inda yake, kuma a daidai wajen nan a nan wannan ɗigo-ɗigo suke da na dungeons ɗin da aka sace da ma na ragowar tsaunuka da garuruwa. To amma kuma bayan tafiya mai nisan gaske, a gefe ma an sa kusan kilomita 2,100. A gaban wannan kilomita ga wasu gine-gine nan da wasu wajaje masu kama da garuruwa. Shin duk tsawon wannan waje duk yana kan iyakar kenan? To amma kuma Edet baya tunanin haka, saboda kowane waje akan wannan taswira an yi masa shaida. Shaida inda suke kai shaidar ruwan ciyawa ne, gaban kuma an yi masa shaida da ruwan ƙasa. Ɗaga ido ya kalli Kalgon, ina ne nan? Kalgon ya buɗe baki ya ba shi amsa, nan shine yankin da ake kira da gefen kan iyaka. Edet kallon sa ya a kaikaice, me kake nufi da haka? Gefen kan iyaka kuma? Eh, gefen kan iyaka. Ba mu ne mafi rauni ba a kan wannan taswira. Hasali ma gidaje manya da suke kan wannan kan iyaka suna da girma, suna da tarihi. Mafiya rauni ma a cikinsu za ka samu gidaje ne wanda sun kafu sama da shekara 50. Akwai gidajen da sun kafu sama da shekara 500. A ƙarƙashinmu akwai wannan yanki da ake kiransa da gefen kan iyaka. Yadda haɗe gire cikin tunani, bayan ɗan lokaci kawai girgiza kai. Lalle wannan duniya akwai yiwuwar mata ninka duniyar da ya baro girma so sama da so 100 ba so 60 ba. Wato inda yake nan shine kan iyaka. Da yana tunanin a can ƙarƙashi yake, to amma ga wasu garuruwan nan su kuma suna gefen kan iyaka. Akwai wasu ƙarancin sinadarin nature energy ɗinsu ya mafi wanda yake nan. Ako yana ɗan duddubawa sai ya lura cewa ko kaɗan babu wani ɗigo da yake nuna dungeon a wannan gefen kan iyaka. Kusan waje ne wanda akwai yiwuwar ba ma su da sinadarin nature energy ko kaɗan, kuma ba su da dungeon. Tabbas har yanzu Edet yana da tambayoyi, kuma zai so ya ci gaba da jin labari na wannan taswira da gefen kan iyakar da kan iyaka daga bakin Kalgon.
Amma abu guda ɗaya da ya fahimta shine idan dai har duk bayanan da yake ji yanzu gaskiya ne, tattalin arzikin duniya ya ta'allaka da wannan dungeons ɗin kuma ga sun bayyana a nan. To fa ba shi da lokacin ci gaba da ɓatawa. Yana buƙatar ya marmaza ya shiga cikin wannan dungeon ɗin kafin lokaci ya zo da ba zai iya shiga ba. Mu haɗu a karatu na gaba.